أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا، لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Iyayenmu mata da ‘yan uwa mata masu girma masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna yini na 16 na azumtan wannan wata mai albarka, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, daidai da 7 ga watan 4, wato watan Afrilu, haihuwar Annabi Isa shekara ta 2023. A wannan majalisi, majalisun Anas ibn Malik, sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masallacin da aka fi sani da masallacin Alhaji Tukur Mai Taya, wanda ke anguwan Makera a gundumar Rigasa, karamar hukumar Igabi, jihar Kaduna ta Najeriya. Muna bibiyar Alƙur'ani mai girma a munasabar wannan wata mai girma, mai albarka, mai alfarma, domin ƙaruwa da kuma bin jeren giyar 'yan uwa salihan bayi a duk duniya na yi ma Alƙur'ani hidima a wannan wata. Alƙur'ani yana shan hidima a watan Ramadan. Da a ce Ƙur'ani na samun hidima a sauran watanni 11 banda Ramadan, to da rayuwar al'umma ta yi kyau fiye da yadda ake ganinta. Mu dubi yadda ake samun sauƙin rayuwa, ake samun walwala, ake samun wadatuwa gwargwado a watan Ramadan fiye da sauran watanni.
In akwai dalili, na daga ciki yi ma Alƙur'ani hidima. Ina ma mu juya gaba ɗaya mu yi tema Ƙur'ani hidima a sauran watanni. Talauci za mu yi sallama da shi, fatara za mu yi sallama da shi, ƙunci za mu yi sallama da shi, wahalar rayuwa za mu yi sallama da ita. Amma sai dai kash, al'umma sun ɗauka a Ramadana kaɗai ake da Allah, a sauran watanni babu Allah. Wannan kuskure ne. Lallai yadda ake da Allah a Ramadana, akwai Allah a sauran me watanni. Lallai muna bibiyan Alƙur'ani ne domin hidima gare shi, mu kasance cikin bayin Allah masu yi ma littafin Allah hidima. Ya Allah, muna roƙonka ka sa Alƙur'ani ya cece mu in kiyama ta tsaya. Muna Suratul Luqman tare da Alaramma Malam Muhammadul Amin Abubakar. A jiya mun tike a aya ta 32, faɗin Ubangiji ta'ala: idza ghashiyahum mawjun da'u Allah mukhlisin kadhulali da'u Allah mukhlisin lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri faminhum muqtasid wama yajhadu bi ayatina illa kullu khattarin kafur. Sannan za mu tashi a aya ta 33 insha Allah ta'ala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ubangiji ta'ala a wannan aya kira yayi. Malin yake cewa thumma nada ta'ala al-khalqa nidaa ash-shafaqa. Thumma nada ta'ala al-khalqa nidaa ash-shafaqa. Sa'annan sai Ubangiji ta'ala ya kirayi al-khalq, halittu gaba ɗaya, mutane da aljanu, mutanen da musulmi da waɗanda ba musulmi ba, domin cewa aka yi ya ayyuhan nas. Annas fa kullu jinsin min al-insan dakhilun fi kalimati annas. Saboda aka da musulmi da wanda ba musulmi ba yana ƙarƙashin kalmar mene? Annas. Kamar yadda ya ce ne ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Kamar yadda ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uba. Nan ba a kira mu'mine kadai, musulmai kadai, masu sallah kadai, a'a, annas dukkan wani jinsi na dan adam ya shigo cikin wannan kalma. Shi yasa kaji an ce nada ta'ala al-khalq. Inda musulmai kadai ake nufi sai a ce nada ta'ala al-mu'minin, ko nada ta'ala al-muslimin, ko nada ta'ala as-salihin, an gane, ko nada ta'ala al-muti'in. A'a, sai aka ce nada ta'ala al-khalq. Allah ya kira halittu duka nida ash-shafaqa, kira irin na tausayawa. Allah yana tausayin mu matuƙa. Shi yasa na daga cikin siffansa ar-ra'uf kuma mene? Ar-rahim. Yana daga cikin siffansa mene? Ar-ra'uf kuma ar-rahim. Siffofi ne na tausayi da jin kai. Shi yasa ake ce masa huwa ar-rahmanur rahim. Aya ce tanzilun minar rahmanir rahim. Allah shine ar-rahman kuma shine mene? Shine ar-rahim. Saboda Allah ta'ala na da tausayi, yana da jin kai, yana da daga kafa, yana da kau da kai, yakan duba rauninka, har ma kaga in ka kasa yin abu sai ya maka canji da abin da kake iyawa. Saboda ya fahimci kana da rauni, wancan ba za ka iya shi ba. Har yana cewa fattaqullaha, sai ya ce mastata'tum, sai ce ku bi ni gwargwadon iyawanku.
Saboda ya san halittar mu ba ɗaya ba ne, ƙarfin mu ba ɗaya ba ne, wadatar mu ba ɗaya ba ne, halittar da ya mana na jiki ba ɗaya ba ne. Sai ya ce kai ku bi ni gwargwadon me iya. Saboda in wancan yayi wani yanayi, wancan ba zai iya yin irin na wancan ba. Saboda tausayin Allah, da ya ga dama sai ya ce a bi shi iri ɗaya. To yanzu da mai ƙarfi da mai rauni dole sun shigo. Kai mai rauni dole kai abin da mai ƙarfi yayi, kuma ba za ka iya ba. To Allah ya san ka, ya san mai halitta. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. A ce bai san halittunsa ba, ai ya san su. Allah ta'ala ya kira ya halitta kira irin na tausayawa, tambihan lahum, domin ya faɗakarwa gare su, lima yahdihim ila ma yunjihim, faɗakarwa gare su ga abin da zai shiryatar da su zuwa ga abin da zai tseratar da su. Rayuwar da ake yi a duniya ana rayuwa ne domin a tsira a lahira. Kamar ka ce ɗan kasuwa na zuwa kasuwa ne domin a duniya ya rufa makansa wa ya samu ya tsira. Kamar ka ce mai kwadago yana zuwa kwadago ne ya samu ya sarrafa abin da zai sarrafa domin ya tsira da rayuwarsa. Kun gane ko? Kamar ka ce manomi yana noma ne domin ya samu ya rufa makanshi mai asiri. To rayuwar duniya da Allah ya ce a zo a yi, ya ce mu zo mu yi ta ne don mu tsira a lahira. Kenan nan ana ƙoƙarin samar da ayyuka ne. Shi yasa a duniya daru mazra'atin wal akhirah daru hasdin. Ita duniya gida ne na a shuka, lahira kuma gida ne na a girba. Saboda duk abin da kake shuka ba za ka girbe shi a nan ba sai a ina. In zara'ta khairan tahsidu khaira wa in zara'ta sharra tahsidu sharra. In ka shuka me alkhairi zaka girbi alkhairi, in ka shuka sharri zaka girbi sharri. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. ‘Yan uwa masu girma, ayoyin da ke tafe suna bayani ne game da me zai tseratar da mu. Yanzu ‘yar uwa kina nan kin buɗe kunne, kina so ki ji Allah ya gaya miki abin da zai tseratar da ke. Ni ma haka, dukkanmu mun buɗe kunne muna so mu ji wai me ya tsiran. Wal yajma'a durus as-sura, kuma Allah ta'ala a wannan gaba yana so ya tattaro durus, lessons, abubuwa na darussa wanda ita surar ta kunso fi khitamiha, a ƙarshen ta. Faqal, sai Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Wannan jumla tana da girma. Farko dai ta ambaci wata kalma, ita ce attaqwa, sai kuma ta ambaci wata kalma, ita ce ar-rabb. Sai aka hada su aka ce ittaqu rabbakum. To sako na farko a nan shine ba a son a ji tsoron kowa sai Allah, ba a so a yi dan kowa sai Allah, kuma ba a so a bari dan kowa sai Allah. Domin tsoron ma ba a ce a ji na kowa ba sai Allah. So da ma'anar taqwa shine imtithalul awamiri wajtinabun nawahi, yi na yi, bari na bari, shi ake ce ma taqwa. Simple definition, at-ta'rifu al-basit na kalmar at-taqwa ita ce imtithalul awamir wajtinabun nawahi. An ce in yi, in yi, an ce in bari, in bari. Wannan shine ma'ana mafi sauƙi game da at-taqwa. Yi sallah, na yi sallah, idan fa anta taqi, ka zama mai tsoron Allah. Bar ƙarya, na bar ƙarya, idan fa anta taqi, ka zama mai tsoron Allah. Ka zama mai kunya, na zama mai kunya, idan fa anta taqi, ka zama mai tsoron Allah. An gane ai, shine kawai. Bar fitsara, ka bar fitsara, fa anta taqi, ka zama mai tsoron Allah. Yi kyauta, ka yi kyauta, fa anta taqi, ka zama mai tsoron Allah. Bar rowa, ka bar rowa, fa anta taqi, ka zama mai tsoron Allah. Kenan menene attaqwa? Shine yi na yi, bari na bari. An samu wani ta'arifi wanda ya fi wannan wato ausa, mai faɗi, mai tsawo, yana ɗauke da jumloli manya-manya guda huɗu na ma'anan taqwa.
An samu ta'arifin nan daga bakin Ali ibn Abi Talib radiyallahu an. Aka ce ma'anar taqwa menene? Sai ce al-khawfu min al-jalil wal amal bit tanzil wal rida bil qalil wal isti'dad li yawm ar-rahil. Yace ma'anar taqwa al-khawfu min al-jalil, ya zama duk duniya ba wanda zuciyarka take cika da kwarjinin sa, in ka saba masa zaka ji baka iya bacci, in ya ce ka yi baka yi ba sai ka ji hankalinka ya tashi. Ya zama babu kowa in bawa ba, ya zama Allah kaɗai yake da wannan sifan a zuciyanka. In lokacin sallah ya wuce maka baka yi ba, ka ji hankalinka duka ya tashi don ya sa ka baka yi ba. In sabo ya zo ka je ka aikata, ka ji gaba ɗaya hankalinka baka da natsuwa, to ya zama Allah ke da wannan sifan a ranka. Ma'anar taqwa ta fara samuwa shine al-khawfu min al-jalil. Me na biyu? Al'amalu bit tanzil, aiki da alqur'ani. Ya zama rayuwarka gaba ɗaya abin da ke mata jagoranci shine alqur'ani mai girma. In kayi, a samu akwai ayar da tace kayi, in aka ga ka bari, a samu akwai ayar da tace me ka bari. Shine al'amalu bit tanzil. Sai ar-ridha bil qalil, yadda da kaɗan. In Allah ya baka kaɗan a rayuwa, sai Allah ta'ala bai kaddara maka mai samu mai faɗi ba, sai kawo kaɗan ya mai ya baka, to ka zama kana da ar-ridha bil qalil. Kaɗan ɗin nan ka gamsu, kana da ghinan nafs, wadatar me kenan? Kana da wadatar zuci. Ranar da ya baka kuɗin cefane na hatsi da kayan miya da nama, na'am, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ran da ya baka kuɗin da ba zai iya samar da girki ba, sai dai ya siyo da faffe, awara, shinkafan makota, taliyan makota, wainan makota, shi ma alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Ka fara zama mai tsoron Allah. Radda in aka baka mai yawa zaka ji daɗi, in aka baka kaɗan zaka ji daɗi. Ba a gan an baka kaɗan dukkan murtike, to wa kake mafushi? Wa kake mafushi? Allah kake mafushi? Ka manta jiya ya baka, shekaran jiya ya baka, shekaran jiya waccan ya baka, dan kawai yau bai baka irin na jiya da shekaran jiya ba, to ka kai karan shi. Tunda yana da na sama da shi, sai ka kai kara. Da daga cikin ma'anonin tsoron Allah, yadda da kaɗan. In Allah baka kaɗan, ka yadda, ka gode, kai masa godiya. Kuma ma me sirrin godiya akan kaɗan? Ƙari. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Ka ce ka gode, ka gani in ban ma ƙari ba, in ji Allah. Me ma'ana na huɗu na tsoron Allah? Shine al-isti'dadu li yawmir rahil, yi malahira tanaji, yi malahira tanaji. Yar uwa, me kike tanadawa domin lahira? Babban tanajin lahira tsoron Allah. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Tazawwad lilladhi la budda minhu fa innal mauta miqatul ibadi. Atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi? Mai baiti ya ce tazawwad, kai guzuri, lilladhi la budda min, ga tafiyar nan da ba makawa, ita ce lahira, kai mata guzuri. Fa innal maut, domin mutuwa, miqatul ibad, tasha ce ta bayi. Duk wanda zai tafi wani gari sai ya bi ta ina? Tasha. To lahira gari ne, ba a zuwa sai an bi ta tashan mutuwa. Duk wanda kaga je lahira sai ya mutu zai je lahira. Ba za a taɓa zuwa lahira ba a mutu ba. Mai baiti ya ce atarda an takuna rafiqa qaumin, ka yadda ka zama abokin tafiyan mutane, za ku yi tafiya tare, lahum zadun, su ga su da guzuri, wa anta bi ghairi me zadi, kai kuma baka da guzuri. In ka sake aka yi tafiyar da baka da guzuri, ai ka shiga uku, ka shiga uku. Ko kuma ka je ka tanaji guzuri kaɗan, kaga ana cikin tafiya akwai inda kai za a sauke ka kenan, saura kuma su yi me? Su ƙarasa. An ce zuwa Lagos misali 10,000 ne, kai sai ka tanaji 5,000, shikenan sai aka ce bara hawa motar Ibadan. Ana zuwa Ibadan sai aka ce to 5,000 ɗinka ta ƙare iya nan, su kuma sauran jama'a suka biya kuɗin motar Lagos. Ya za a yi da kai? Kaga kuɗinka kaɗan ne, guzurinka kaɗan ne, ba za a ƙarasa tafiya da kai ba. Kaga wannan misalin, matsalul duniya matsalul akhira, misalin duniya misalin lahira. In dai guzuri ba zai kai ka inda zaka je ba in yi kaɗan, wallahi ka tanaji aiki kaɗan, ka tanaji tsoron Allah kaɗan, ka tanaji bin Allah kaɗan, wallahi ba za ka je lahira da kyau ba. Za ka je ga jama'a da irin aikinsu, ana musu hisabi, har ana ce musu akwai rara. Akwai mene? Rara. Za su aurar da yarsu, ka kalli uwar ba zaune, uban ma ba zaune, yana ta fama, ita ma tana fama, kamo can, rakito can, Gaya ma wancan, tafi can a dawo, ɗaukan wani abu nata ta sayar, ta sai wani abu, kuɗin bai gama ƙare ba, ta gama biya ba, ta amsa haka nan ta ce a rubuta zan cika. Wata idan rayuwar gidan akwai ɗan tsanani, har ai auren a tare a haihu, akwai sauran bashi ba gama biya ba. Haka ne? Wata rana lokacin COVID-19, an aurar da wata yarinya da na sani, an mata duk abin da ake iya yi, amma a ciki akwai basussuka. Yarinyar ta kai matakin har haihuwa, wata ba ta riga ta gama biya ba. Ranar kwatsam, musamman ganan sai ta biyo ta wata hanya cewa mai kayan ta tafi ɗakin amaryan, ta tafi mene? Ɗakin amaryan, ta ɗauke miro tare da drawer shi, miro da drawansa ta tafi da shi. Ta ce idan an biya ta sai ta me? Ka duba gani halin da iyaye ke shiga saboda 'ya'ya su dai share musu me hawaye, a dai yi abin da za a ce madalla. Wannan a duniya ne wallahi. Wallahi a lahira uwa ba za ki iya ma 'yarki komai ba, baba ba zai iya ma wane ɗansa komai ba. Shi yasa tun a nan wallahi ka shirya ma kanka shimfiɗa da katifa da gado na zama a lahira. Kar ka ɗauka za a ɗauki ayyukan babanka a baka, ɗauki ayyukan mamanki a yi mai a baki, wallahi babu. Hadisi ya tabbata ingantacce cikin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya miƙe akan mimbari, sai aka ji yana cewa, ya bani Abduddar, ya bani Abdu Manaf, anqidhu anfusakum minan nar, fa inni la ughni ankum min Allahi shay'an yawm al-qiyamah. Can sai ya ce, ya Abbas ibn Abdul Muttalib, anqidh nafsaka minan nar, fa inni la ughni anka min Allahi shay'an yawm al-qiyamah. Ya Safiyyata bint Abdul Muttalib, anqidhi nafsaki minan nar, fa inni la ughni anki min Allahi shay'an yawm al-qiyamah. Can sai ya ce, ya ma'shara Quraish, anqidhu anfusakum minan nar, fa inni la ughni ankum min Allahi shay'an yawm al-qiyamah. Can sai ya ce, ya Fatimata binti Muhammadin, ya Fatimata binta Muhammadin, salini min mali ma shi'ti, fa inni la ughni anki min Allahi shay'an yawm al-qiyamah. Annabi ya ce, ya ku ƙabilar Bani Abdiddar da Abdu Manaf, dangin Annabi ne, dangin Annabi ne. Ya ce, wallahi ku tseratar da kanku daga wuta gobe kiyama, wallahi ba na iya tseratar da ku, ba zan iya tsinana muku komai ba in lahira ta tsaya. Ma damar ba ku da guzuri, ni ba zan iya komai ba. Ya ware amminsa, babbansa, babansa tilo a lokacin, domin duk iyayen shi sun rasu. Ya ce, ya Abbasu, kai kaɗai ka rage mu. Abbasu, kai kaɗai nake kallo nake jin daɗi. Abbasu, Abdullahi ya tafi, Abbasu, Hamza ya tafi, Abbasu, wane ya tafi, sai kai kaɗai. Abbasu, don Allah ka yi mai kyau, mu haɗa a lahira, mi farin ciki da juna. Wallahi a lahira ba zan iya sa kai ka aljanna ba, in dai baka yi mai kyau ba, ya Abbas. Yana da goggo ƙwaya ɗaya tilo da ta rage, sunanta Safiya, yar babansa ne. Ya ce, ya Safiya, ke ce goggota, ke nake gani in ji sanyi, ke nake gani kaman uba. Don Allah ki yi mai kyau, mu haɗa a lahira mi farin ciki. In kika yi mummuna ba zan iya sa kai ki aljanna ba, ban isa ba, lahira ta wuce wasa. Ya ware sai ya ce, ya ku Qurayshawa gaba ɗaya, wallahi ku kwaci kanku daga wuta, ba zan iya sa kai ku aljanna ba, lahira ta wuce wasa. Sai ya koma zuwa ga yarsa ƙwallin ƙwall da ta yi saura, ita ce Fatima. Tunda me, Abdullahi ya rasu, Alqasim ya tafi, Ibrahimu ya tafi, Zainab ta tafi, Ummu Kulthum ta tafi, ko Ruqayya ta tafi, saura Fatima. Yace, ya Fatima diyata, duk abin da kike so a duniya tambaye ni, nan duniya a nan tambaye ni in baki. A canza miki labulan ɗaki, a canza miki gado sari ya ci floor bed, a canza miki madubin, a canza miki sif, ko a miki carpet, ko a yi miki tile, a canza miki kuloli, a canza miki farantai da kwanuka, a sai miki kayan sawa, duk za a iya a nan, a nan. Ya ce, wallahi ba zan iya miki komai ba a lahira.
Saboda haka in kaga ka tsira a wurin Allah, illa man atallaha bi qalbin salim. Ka je wurin Allah da zuciya mai kyau. Ka je wurin Allah da lalatacciyar zuciya, ka shiga uku wallahi. Alfahari da uba a lahira, alfahari da wani malaminka a lahira, alfahari da wani oganka mai wadata a lahira, wallahi ba zai tseratar da kai ba. Inda zai tseratar, to da ya tseratar da dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya tseratar. Ƴan uwa masu girma, yini ne wanda uba baya iya tsinana ma ɗansa komai. In ko Annabi ba zai tsinana ma Fatima ba, babanki ba zai tsinana miki ba, babana ba zai tsinana miki ba, ba zai tsinana mun ba, baban Alaramma ba zai tsinana mai ba, baban Malam Muktar ba zai tsinana masa ba. In har Annabi ba zai tsinana ma Fatima ba, in ba ta yi kyakkyawan guzuri ba, iyayenmu wallahi su ne a ƙarshe, ba su iya mana komai. Shi yasa su kwaci kansu, mu kwaci kanmu. Wannan shi ake ce ma nafsi nafsi, ta kaina ta kaina, kai ma ta kanka ta kanka. Yan uwa masu girma, lahira ta wuce wasa. Lahira ce ba aka siffanta ta da yau mai firrul mar'u min akhi, ranar da dan uwa zai guje ma dan uwa, wa ummihi wa abi, ya guje ma mamansa, ya guje ma babansa, wa sahibatihi wa bani, ya guje ma matarsa, lovely wife, lovely, wanda har wani suna ya ɗauka ya dora mata saboda ƙauna, ke sweetie, ke honey, ke darling, ke sanyin raina, ke kaza, ke kaza. Wallahi ya kare. Wa sahiba, sai ya guje ma matarsa, wa banihi, ya guje ma 'ya'yansa. Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni. Kowa ta kanshi yake, al'amarinsa ya ishe shi, ya ishe shi. Idan mutum ya je lahira babu kyakkyawan guzuri, la ilaha illallah, yana kallon azaba ga ta can. Wa burrizatul jahimu liman yara, ga ta can tana kumaji, ana kallanta. Yu'ta bi jahannama yawma idhin laha 70,000 zimamin, ma'a kulli zimamin 70,000 malakin yajurrunaha. Allah zai ce ku kawo jahannama a aje ta nan. Ba mun kaya musu akwai azaba sun ce ƙarya ba ne, ku kawo ta su gani. Tana da linzami 70,000, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk linzami ɗaya, saboda bala'in girmansa da kaurinsa da yadda yake da ƙarfi da fusga, mala'ika ɗaya bai iya riƙe shi. Ma'a kulli zimamin 70,000 malak, mala'ika 70,000 a jikin linzami ɗaya. Jama'a, linzami 70,000, duk linzami ɗaya mala'ika 70,000. Ke za mu ce kenan, za mu buga sai mu ce 70,000 so nawa? So 70,000 kenan. 70,000 so 70,000, miliyan nawa za a samu? Ai da yawa. Na biliyan 4 da miliyan 900, biliyan 4 da miliyan 900 mala'ika a jikin jahannama. Me ya faru? Tana da wani irin ƙarfi ne na fitan hankali. Tana ja ne, tana ƙumaji, su kuma an ce ne su dinga rage mata zabura, irin yadda in doki ya yi haniniya ya ɗaga, sai mahayin shi ya dinga wa janyo shi da linzami. Ana so ne kar ta watse, ta tarwatse, ta babbaka wanda ya cancanta da wanda ma bai cancanta ba. Shine Allah ya ce ma mala'iku, ku riƙe ta domin yau ta fusata. Ku riƙe ta, ta fusata a yau, saboda na ce abota mun ba abota mun. An ci ni'ima na ba a bi ni ba. An ci arziki na ba a bi ni ba. An rayu a ƙasata ba a bi ni ba. An shiga gidana an zauna ba a bi ni ba. An ci abinci na ba a bi ni ba. An shaki iskata ba a bi ni ba. An ci naman dabbobi na ba a bi ni ba. An cinye komai na Allah ba a bi Allah ba. Ya baka gida baka bi shi ba, ya baka sutura baka bi shi ba, ya baki kyau baki bi shi ba, ya baki abinci baki bi shi ba, ya baka jali baka bi shi ba, ya baki ƴaƴa baki bi shi ba, ya baki kuɗi baki bi shi ba, ya baki iko kin je aikin hajji ko umara kin dawo baki bi shi ba. Ya za a yi jahannama ba za ta fusata ba? Amma Allah ba daidai ba. Lokacin da za su hango jahannama, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yawaddu al-mujrimu law yaftadi min adhabi yawmi idhin bi bani. Dan iska da lalatacce da kafiri da fajiri zai ce da Allah zai bani dama in bashi ƴaƴana duka ya zuba su a wuta, ni ya banni in wuce. Zai fanshi kansa da ƴaƴansa shi ya wuce. Duk so malam, duk so tsakanin uba da wa Yau ya yadda ya bika su a zuba su a wuta, shi ya tsere saboda bala'in ya mai girma. Ya ce ba zan iya ɗaukan wannan musiban ba, Allah ɗebe ‘ya'yana ka zuba su ne wuce. Kai da za a ce masa ‘ya'yan sun yi kaɗan, zai ce wa sahibatihi, in haɗa da matan uwarsu. Ya Allah, haɗa da uwarsu su wuce cikin wuta, ne in wuce. Da za a ce ta yi kaɗan, sai ya ce wa akhihi, ina da ‘yan uwa, Allah bari in baka su du'a haɗa da ƙanina da wana da ‘yan uwana maza da mata, duk haɗa su su je wuta, ni in wuce. Wutan nan ba zan iya da ita ba. Inda za a ce sun yi kaɗan, sai ya ce wa fasilatihi allati tuwihi, barin ba da dangina gaba ɗaya na garinmu kakaf, dangin shi gaba ɗaya, Allah ɗebe su ka zuba a wuta, ni in tsira. In aka ce sun yi kaɗan, sai ya ce wa man fil ardi jami'an, Allah in baka duk mutanen duniya su shiga wuta, ni in tsira. Thumma yunjihi, dan ya tsira. Abinda zai sa mutum ya faɗi irin wannan maganan ƙaramin bala'i ne. Ka ba da 'ya'ya, ka ba da uwarsu, ka ba da 'yan uwanka, ka ba da danginka, ka haɗa da mutanen duniya gaba ɗaya saboda bala'i. Na'am. Ko sun yi aikin kirki, shi bai kalla ba. Shi abin da yake kallo shine wannan wutar ba zai iya da ita ba, tana da hadari, saboda shi buƙatar sa a zuba su shi ya tsira. Abin da zai sa ka ga wannan ya faru ba ƙarami ba ne. Bari ba ku bayanin da zai fi ɗaga muku hankali, wanda zai sa ka yadda da cewa ƙaunar da ke tsakanin iyaye da 'ya'ya ba ƙarya ba ce, amma lahira za ta raba ƙaunar, sai dai an haɗa aljanna. Lahira sai ta raba ƙaunar, sai an haɗa aljanna. Lokacin da ake tsantsan yaƙi na bala'i a cikin Sambisa a Maiduguri, Boko Haram sun tasa wani gari, sun koro, suna kashe na kashewa, suna ƙonawa. Wata uwa ta rungumi ɗanta, tana gudu cikin masu gudu, tana gudu cikin masu gudu. Wani ya faɗi a nan bai iya tashi, a harbe shi. Wani ya faɗa rijiya, bai san rijiya ya faɗa ba. Wani ya karye, yana jan kafan, ita jaririnta a hannu, yana ɗan rarrafe, yana shan mama, ta ƙi sakin shi. Sai dai in ta ji goyon zai sakwarkwace, ta ƙara ɗaurawa, ta yi ta gudu, ba za ta saki ɗanta ba. Tana cikin gudu, daga nesa ‘yan Boko Haram suka yi watsin wuta, suka harbo uwan nan, ta faɗi ta zama gawa. Ɗanta bai mutu ba. Tsakankanin gawawwaki ga sunan birjik. Sojoji aka sanar da su garin nan an tada shi, su fito. Suka biyo wurin, suka kore 'yan Boko Haram, suka biyo hanya, suna ta ganin gawawwaki. Soja yake ba da labari, ya ce ya yi kuka kamar ran shi ya fita. Ce yana zuwa ya ga uwa gawa, ya ga yaronta na ta kuka, ya hau kanta, ya hau jikinta, ya hau kafanta, ya sa kanshi ya je kan mama, ya tsotsa, ya tsotsa, ya saki, ya ihu, ya ihu, ba kowa, ba kowa sai shi kadai, uwar shigawa. Ya kama, ya hau, ya zauna, ya duba nan, ya ɗaya rarrafe, ya je ya dawo. Sojojin nan suna zuwa suka tsaya, suka kalli uwar, suka kalli ɗan, ba abin da za su iya yi. Uwa ta riga ta tafi. Haka suka ɗauki gawan uwan kaɗai da yaron. Me yasa? Saboda in sun shigo da yaro gari ba za a gane nawaye ba, amma kilan aka yi sa aka ga uwar, a gane ɗan. Haka suka zo suka dinga nema, wace ce wannan? Domin ga ɗanta nan, wace ce wannan? Ga ɗanta nan. Ɗan uwa ta kasa yadda ɗanta, duk bala'in Boko Haram, duk bala'in wuta da bala'in da aka sha a Maiduguri, don Allah ba mu san wani abu ya faru a Maiduguri ba? Malam Aminu ɗan Maiduguri ne. Sai da aka waye gari, garin bai shiga musu, ba su iya zuwa. Yana da ‘yar uwa ma'aikaciya a Maiduguri, yayarsa ce, ba ta iya baro can ta zo Kaduna. Shekara da shekaru sai dai waya. Wata ran ma a samu sabis ya lalace.
Ana son a ji ta, ba a jinta. Duk sanda na tambaye shi ko na tambaye Malam Sani, sai su ce wallahi babu labari, ba ma jinta, ba ta jin mu. ‘Yan uwa, ba ta iya yadda ɗanta ba a duniya, amma na rantse da Allah za ta yadda shi a lahira. Idan wannan bala'in na duniya bai batta ta yadda ɗa ba, amma na lahira zai sa ta yar, to lallai bala'in nan na duniya ƙarami ne, lallai ƙarami ne, tunda za a yar a lahira. ‘Yan uwa masu girma, mu ji tsoron Allah. Lahira yini ne wanda uba bai iya tsinana ma 'ya'yansa komai. Me mafita? Kalmar farko ta karatun ta ayar ita ce mafita. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Kai uba, ka ji tsoron Ubangiji. Uwa, ki ji tsoron Ubangiji. Ƴaƴa, ku ji tsoron Ubangiji. Shine kaɗai za a tafi lahira a samu kun haɗe a gida guda. Wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Sai an yi aiki na kirki. Fita a lahira guzuri mai kyau. Fita a lahira tsoron Allah. Fita a lahira ba masu haƙi mai haƙinsu. Fita a lahira zaman lafiya. Fita a lahira haƙuri, juriya, kamun kai, kunya, kawaici, kyauta, alheri, tausayi, shine mafita a lahira. Ubangiji ta'ala ya ce wala mauludun, haka shi ɗan da aka haifan shi ma la bai da wani ikon huwa jazin ya iya samar da wani, wato ya iya ƙetararwa, ya iya samar da wani abu na wadatarwa an walidihi game da wane mahaifinsa shay'an, komi kankantan abin. Billahi lazi bai iya ma babansa komai. In za ka yi ma babanka kai anan, a lahira ba za ka iya ba, ko ka fi kowa tsoron Allah. Ubangiji ta'ala ya ce inna wa'adallahi mai haqq, alƙawari na gaskiya ne cewa za a mutu, kuma za a tashi, kuma za a yi hisabi, kuma za a ba da sakamako, kuma dole wasu ‘yan wuta ne, wasu kuma mai ƙa'ida kenan. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Innal abrara lafi na'im ne wa innal fujjara lafi jahim. Kalla inna kitabal abrari lafi 'illiyin, kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. Ƙa'ida kenan. Babu yadda za a yi sai an yi wannan rabon. Alƙawarin Allah gaskiya ne bil ba'thi, sai an tayar da duk wanda ya mutu. Fala taghurrannakum alhayatud dunya. Allah ya ce ku bari rayuwa ta duniya ta rude ku. Ita ta rude mu a yau, ita ce a gaban mu. Kai ka ce ita aka ce mu zo mu tara, ba abin da ke gama mu face duniya. In ka garan mu ya ɓaci, wani abu muka nema a duniya muka rasa. Zai wahala ka ga mutum wairan shi ya ɓaci don bai samu sallah akan lokaci ba, ko ka ga wairan shi ya ɓaci wai dan yau an yi azumi bai tilawan Qur'ani ba a yinin nan, ko ka jiran shi ya ɓaci wai dare ya wuce bai yi qiyamul laili ba, ko ka jiran shi ya ɓaci wai ga wani abu na kirki bai aikata ba. Wallahi mafi yawan ɓacin ranmu yanzu abin duniya muka nema ba mu samu. Wata mata ce ka ji taranta ya ɓaci tana kuka saboda mai gidanta bai damu da zuwa sallah ba. Amma tun yanzu saura kwanaki kaɗan an fara bala'i a cikin gidaje saboda ta ce takalmi ya ce bani da kuɗi, ta ce atamfa ya ce bani da kuɗi. Duniya shine ɓacin ranmu yanzu. Annabi yana cewa wala taj'al ad-dunya akbar hammina. Ya Allah, kaka sanya duniya ta zama ita ce mafi girman abin da muka damu da ita. Kenan ya kamata ya zama akbaru hammina al-akhirah. Mafi girman abin da ya dame mu shine mai lahira. Jama'a, wai ana mutuwa ko ba yi? Wanda ya mutu ya taba dawowa? Mutuwa ƙarya ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma har yanzu ba mu yi tunanin za mu tafi ba, ba mu yi tunani ba. A Ramadanan nan akwai wanda ya mutu fa yana shan ruwa, in ba ku ji ba. A Ramadanan nan akwai wanda ya mutu ana tarawihi. Kuna ji an ce wani yana sahur, shikenan kawai ya yi sahur ya shiga bayi ya yi alwala ya tsarki ya fito, shikenan ɗauko shi aka yi sai makabarta.
Wannan ya nuna maka tunda har yayi sahur lafiyar shi lau. Ashe kenan mai lafiya ma yana me? Ba sai mai ciwo ba. ‘Yar uwa, kwana nawa kuka ɗebo tsakaninki da Allah? Ya gaya miki kwanakinki? To kin san ko yau ne ƙarshe? Ko kin san ba za a yi juma'a da ke ba? Ko kin san ba za a yi la'asar da ke ba? Ko kin san ba za a sha ruwa da ke ba? Na rantse da Allah, ni mai magana ba dole ba ne in je in yi huɗubar da zan yi a masallacin juma'a. Ba dole ba ne. Ba ta zama dole ba. Allah ya gama tsarin sa, kallo na kawai yake, kuma mala'ika na ta bina every single step, ta inda na taka ya ɗora kafa. So da shi ba zai saba ba. An ce ya karɓe ni kuma ba zai saba ma Allah ba. Ni ne ban san an shirya haka ba. Ina ɗauke kafa yana ɗorawa, yana jiran lokacin shi ya me ya cika. Na shirya ban shirya ba, tafiya zan yi. Gwanda ma ka shirya, ka tanaji guzurin da zaka iya. Allah in ya duba iya bakin ƙoƙarinka sai ya tausaya maka a sauran. Amma irin wannan sharholiyar da san duniya da ta mana yawa, ba inda za ta kai mu. To gashi nan muna son duniyan kuma ta ki samuwa. San ta muke kuma ta ki samuwa. Ita kanta duniya Allah ya ce ne zan baka ne liman nuridu, ga wanda na ga dama in ba. Na ga dama in baka ko ka neme ta. Allah ya ce kar ku bari rayuwar duniyar nan ta ruɗe ku da kayan more rayuwarta su dame ku, anil Islam, ku rabu da musulunci da karantarwar musulunci. A'a, kar ku yi haka. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur, kar ku bari wani abu mai rudarwa ya rudar da ku ya raba ku da Allah, fi hukmihi, na hukuncin Allah, wa imhalihi, da yanda yake daga kafa kamar ba zai kamu ba. Kar mu bari dan mun ga mun daɗe muna rayuwa sai mu ce ai alaman Allah na son mu ne, ba gaskiya ba ne. Duk dadewanka wata rana mene? Wata rana wallahi sai ka mutu. Kar ku bari shedan ya ruɗe ku. Ay la yakhda'annakum iblisu bi wu'udihi, kar ku bari iblis ya ruɗe ku da irin alƙawuransa na ƙarya. Dama ya ce inna Allaha wa'adakum me wa'adal haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Allah ya muku alƙawarin gaskiya, ku bi shi ya baku aljanna. Ni ko ne muku alƙawarin ƙarya, kuma wallahi ƙaryan ne yau banda abin da zan baku. Allah alƙawarinsa tabbas gaskiya ne, yana da abin da zai baka. Shedan alƙawarinsa ƙarya ne dan bai mallaki komai ba. Allah ka tausaya mana. No.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Ubangiji ta'ala ya ce inna Allaha indahu ilmu sa'a. Lalle Allah ilimin tashin alkiyama indahu a wurinsa yake. Bai tattauna da kowa ba, ba shawara aka yanke ba, ba majalisa bace irin ta Senate ko ta Rep ko ta House of Assembly a jiha wanda ake zama a tattauna sai a ce to a sa rana kaza. A'a, wato abin da ake ce ma single decision ne, ra'ayi ne da yankewa na Allah shi kadai. Shi kadai ya yanke yaushe ne kiyama za ta me? Za ta tsaya. Kai dai wa inna ma sai dai a ce maka ashratu sa'a as-sughra wal kubra, wasu alamomi kanana da manya. Na daga cikin alamomin tashin alkiyama yawaituwar mataye da ƙarancin mene? Mazaje. Na daga cikin alamomin tashin alkiyama raf'ul amana, ɗauke amana a neme ta aime a rasa. Na daga cikin alamomin tashin alkiyama raf'u ilmi almawarith, a ɗauke ilimin gado a cikin al'umma. Na daga cikin alamomin tashin me alkiyama shine abin da ake ce ma adamul adl, rashin mene? Adalci. A waye gari babu adalci a cikin al'umma. Na daga cikin alamomin tashin alkiyama iyaye suna son haihuwa amma ba su damu da kulawa da tarbiyyarwa yara ba. ‘Ya'ya kuma ba sa damuwa da tausaya ma mene? Daga cikin tashin alkiyama ba a san shugaba ba tsakanin miji da mata, kowa shugaba ne, ba shugaba a cikinsu, kowa shugaba ne. Tana da authority, yana da authority, abin da ta so shi za a yi, in ba haka ba to sai dai gidan sama da ƙasan gidan ta haɗe. Wannan ma alamomi ne na tashin mene? Alkiyama. Saboda mu tsaya mu duba Allah shi ke da ilimin yaushe kiyama za ta tsaya, mata taqum. Wa yunazzilul ghayth, shi ke saukar da ruwan sama. Na'am, kwanakin baya damuna ta nuna alama, amma yaushe za a ƙara zubar da ruwa na gaba ba mu sani ba. Wa yunazzilul ghayth, shi ya san sanda zai saukar da ruwa, shi ya san a inda zai saukar da ruwan, shi ya san irin abin da ruwan zai haifar, amfani zai zo da shi ko zai zo da wata ɓanna na jarrabawa na ƙaddara ga wasu mutane. Allah kaɗai ya sani. Kai dai ga ruwan, me a cikin shi oho. Allah na iya haɗa hadari ya zama mai amfanarwa, yana iya haɗa hadari ya zama wanda zai haifar da wata jarrabawa da wata ƙaddara. Ya faru ga mutanen Adawa, falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyatihim, suna ganin giragizai, suna ganin haɗin wato girgije a sama, to da ma an daɗe ba a musu ruwa ba, sai suka ce hada aridun mumtiruna, wannan da ya bijiro din ai mumtiruna, ruwa ne zai zuba gare mu, namu ne ruwan. Allah ya ce to ba ruwa ba ne, ku da kun ga hadari sai ku ɗauka ruwa. Allah ya ce ba ruwa ba ne, bal huwa masta'jaltum bih, azabar da kuka ce ta zo ne, to ita ce take zuwa, amma za ta zo da kamannin ruwan sama. Kenan ruwan sama ma na iya zuwa da sunan mai azaba. Kai kana gani kamar ruwa ne, iskar ruwa na iya zuwa ka ce iskar ruwa ce, sai bayan ta fara sauka ka gane ba iskar ruwa bace, azaba ce. Allah ya ce rihun fiha azabun alim. فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر، في أيام نحسات، في يوم نحس. سبحان الله. Ka duba wata balaga ta Alƙur'ani mai girma. Can Allah sai ya ce ayyamin nahisat, nan sai ya ce fi yawmi nahsin, can ya ce kwanuka, nan ya ce mene? Kwana. Kai, da za a ɗauki wannan gaban ana maka bayani sai ka sha mamaki. Me yasa Allah can ya ce ayyamin nahisat, me yasa nan ya ce mene? Yawmi nahsin. Ilmi ne daga cikin ilmomin Alƙur'ani, duk suna kunshe cikin Qur'ani. Shi yasa ƴan uwa, ilmomin da ke cikin Qur'ani Allah ya yi mai yawa da su, suna da yawa. Shi yasa ake tara su a ce musu mene? Ulumul Qur'an. Ba dai a ce ilmul Qur'an ba, sai dai a ce ulumul Qur'an, li'annaha me kathira wa muta'addida, suna da yawa. Ƴan uwa masu girma, al-matar bi waqtin ya'lamuhu. Allah ta'ala shi ke saukar da ruwan sama a lokacin da ya san zai saukar. Wa ya'lamu ma fil arham. Ƴar uwa mace, shi ya san abin da ke cikin mahaifanki. Ke kanki baki san me ke cikin mahaifanki ba. Waye a ciki? Oho. Babban malamin musulunci ne, baki sani ba. Shugaban ƙasar al'umma ne, baki sani ba. Wani hamshakin mai kuɗi ne, baki sani ba. Wani hamshakin injiniya ne kike ɗauke da shi, baki sani ba. Wani gagarumin mutum ne maɗaukiki mai sarauta da adalci, baki sani ba. Wata baiwa Allah ce wadda za ta haifar da wasu zakakuran 'ya'ya wanda duniya za ta amfana da su, baki sani ba. Ke dai ga mahaifan nan, ke dai ga ɗan nan, waye? Wallahi ban sani ba ni ma. Amma shi Allah fa, wa ya'lamu ma fil arham. Tun san da ya zauna ya samu wuri, Allah ya san me aka aje. Shi ya san me aka aje. Uwan ma bata sani ba ita. Bata sani ba. A zakaran am untha, namiji ne ko mace, Allah ne ya sani. Wa abyad am aw aswad, fari ne ko baki, Allah ya sani. Wa tawilun aw qasir, gajere ko dogo, Allah ne ya sani. Wa ghairi dhalika min sifati dhatiyyati wal ma'nawiyya, da dai wani wannan daga cikin siffofi physical structure na fili, wal ma'nawiyya, da kuma abin da ake ce ma spiritual na cikin zuci. Wato wannan gashi mun gan shi fari ne, amma me yake ƙunshi a zuciyarsa na ɗabi'u, Allah ya sani, ke baki sani ba. Al ma'nawiyya, mai haƙuri ne, mai fushi ne, mai kyauta ne, mai rowa ne, mai alheri ne, mai sharri ne, mai kaza ne, ke baki sani ba. Ke da kina ɗauke da wani abu, amma waye abun? Ni ma ban san me nake ɗauke da shi ba, ban san me nake ɗauke da shi ba. Amina mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ma bata san cikin da ta ɗauka ba. Kuma kwa gane magana na? Bata sani ba, bata sani ba. Nana Maryamu, ba dan abin da ya faru tun daga jarirantaka ba, ita ma bata san wa ta ɗauka ba. Maman Malam Aminu bata san wanda ta ɗauka a cikinta ba, sai yanzu take ganin waye ta ɗauka. Ke.
Ke ma 'yar uwa, mamanki bata san me ta ɗauka ba, sai yanzu take ganin me ta ɗauka. Shi ko Allah tun ranar da cikin ya shiga, shi ya san me ya aji, ya san wake ƙunshi a mahaifan. Wannan ilimi ne yake banta da Allah shi kadai. Sai yawa kice malam, ai akan yi scanning sai a gano fari fari ko baki, a gano dogo ko gajere, a gano namiji ko mace, a gano single ko twins. Eh, kuma baya sabawa, baya sabawa. Nawa aka ce mace aka gawa? Nawa aka ce biyu aka ga ɗaya rushe she? Nawa aka ce rushe she aka gan shi kamar ɗan ƙadangare? Ba haka ba ne? Ba abin da baya faruwa. Allah ka tausaya mana. Wala ya'lamu wahidan min hadhihi thalatha ghayru Allah ta'ala. Ba wanda ya san ɗayan uku nan in ba Allah ba. Mana babu wanda ya san ilmu sa'a, babu wanda ya san waqtu nuzulil ghaith, saukar ruwa, babu wanda ya san mafil arham. Wannan ilmomi guda uku manya ne. Allah kaɗai ya bar makan shi me saninsu. Wa ma tadri nafsun madha taksibu gada. Babu ran da ta san me za ta aikata gobe. La'alla ke yanzu gobe zaki anshi girki, ku biyu ne ko ku uku, har kin gama shirye cewa goben zaki anshi girki, zaki mai gida alala mai kwai. Abin da kika sa kenan a cikin ranki. In Allah ya ga dama goben abincin ma ba za a yi ba, ko dai ba kuɗin, ko wata jarrabawa ta same ku wanda babu ma natsuwan da zai same ayi abinci. Haka ne? Ko kuɗin cefa nan gaba ɗaya a ba yaro ya je siyo wake, a samu wani ƙaddararre ya yi mai ya karɓe. Shi nan labari ya ƙare. Alala an gama labarin alale, an dai faɗe shi a suna, amma maganan a ci ba za a ci ba. Abinda za ka aikata gobe kai ma baka san shi ba, sai Allah ya so, Allah ya san me za ka yi, min khairin na alkhairi, aw sharrin ko sharri, wa ya'lamuhu Allah, Allah ya san wannan. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, babu ran da ta san a wace ƙasa za ta mutu. Mutum yakan bar Najeriya da sunan umra ko aikin haji sai ya mutu a can, ko ba a yi? Akan ɗauki mutum domin jinya zuwa wani wuri sai ya mutu a can, sai dai a kawo labari a ce ai ya mutu a can inda aka je neman magani. Muna da malama a garin nan, Malama Khadija Sabon Tasha, mujahida, ta ta jinya, ta ta jinya, ta ta jinya shekara da shekaru. Tana da makarantar kanta da masallaci a gidan makarantanta da gidanta a Abuja Road. Ta yi ƙoƙari, ta yi jihadi gwargwado. Dukkaninmu nan mun shaida abin da ta yi. Allah ya amshi ayyukanta kyawawa, ya yafe mata kurakuranta. Da Allah ya tashi amsar rayuwarta sai ya amsa a ina? Ban ji ba. Sai ya amshe ta a Niger. Ta je magani. A nan ba take rayuwa da mai gidanta da komai, amma sai ta je Niger can sai Allah ya amshe ta a can. Mu da muke nan sai dai aka sanar da mu ce malama ta rasu, amma a can. Muna da wani ɗan uwa da yake Lokoja Road, ya bar Najeriya ya je Masar, bai da lafiya. Kawai sai dai aka aiko mana aka ce ya je can, a can Allah ya amshi me. A nan layin Zaurawa akwai wani mai kuɗi wanda baya layin Zaurawa yanzu, ya tashi ya koma wani wuri. Matarsa ta tafi, in ban manta ba, aikin haji ko umra, sai kawai suka yi haɗari a Makka kuma ta rasu. Ai akwai yan uwansu a nan, sun san wa nake nufi kuma sun san wace ce nake nufi. Amina, haka ne? Haka ne? Ta yi haɗari a can kuma ta yi mai, kuma ta rasu a can. Kuma daga nan ta tafi da sunan aikin haji, aka yi haɗari a can, aka rasu a can, aka binne a can, magana ta ƙare. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, ba wanda ya san a inda zai mutu. Na rayuwa a makera, yana tsakankanin makabartu a kusa da ni guda uku, ga ɗaya na ame taro taro, ga ɗaya a hayin biliya, ga wani can a ƙarshen kwalta, ga wani can a bashin marod. Wayannan makabartun kila duk ba za a binne na a cikin su ba. In Allah ya kaddare a Abuja zan mutu, wani dalili zai kai ni Abuja, ina zuwa sai in mutu. In Allah ya kaddare a Oshun zan mutu, wani dalili zai kai ni Oshun, ina zuwa sai in mutu. Haka Allah yake tsare shi, ba ran da ta san inda mene. Wannan wani abu ne da Allah ya bar makan shi sani, kuma ba wanda ya isa ya shiga cikin wannan ilimin, domin keɓantaccen abu ne ga Allah. Nan khussal ard, an keɓe ƙasa, ai almakan, ana nufin wuri. Ma annaha la tadri zamanu aidan, ai yadda rai bata san ƙasar da za ta mutu ba, haka kuma bata san lokacin da za ta mutu ba, bata san zamanin ba, bata san makanu din ba. Li'anna al-insan yatawahhamu ahyanan, Wani lokaci mutum yakan saka a tunaninsa annahu sayamutu fi makani iqamatihi, yayi tunanin zai mutu ne a inda yake zaune, wa baladi maulidihi, a garin da aka wa haife shi, bi khilafi zaman, sabanin mene lokaci. Thumma innal khamsa, ababan nan guda biyar da aka faɗi, yaushe kiyama, yaushe ruwan sama, me a mahaifa, me za a aikata gobe, a ina za a mutu, kulluha sawa'un, dukkaninsu gaba ɗaya daidai suke, fi ikhtisasillahi bi ilmiha, cewa Allah ya keɓanta da saninsu, shi kaɗai ya san su. In ka samo mutumin da ya ce ya san ɗaya daga cikin wannan, ka kawo min shi, ka ce ma haɗu, ma haɗu, ni ko ya ga min ya aka ya san ɗayan wayannan, ba wanda ya sai san wayannan. Qala ta'ala inna Allaha alimun, Allah ya ce ni kan masani ne bi kulli shay, na san komai inji Allah, khabirun, sannan gwani ne wajen kiyaye sanin komai, bi batinihi, na san boyansa, ka zahiri, kamar yadda na san bayyanansa. Lil isharati ila, don ai nuni zuwa ga cewa anna ilma Allah, lalle ilmin Allah, ghairu mukhtassin bi hadhihi al khamsa, ba ya keɓance ga ababe biyar ɗin nan ba ne kadai, bal huwa alimun mutlaqa bi kulli shay, face shi sai dai shi masani ne sakakken sani ga kowane irin abu. Rawal Bukhari an Ibn Umar, al-Imam al-Bukhari ya ruwaito daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yarda, hadisin mafatihul ghaibi khamsa, mabudan gaibu guda biyar ne, su ne wa'annan ayan ta ambato su: inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Wannan su ne mabudan gaibu wanda Allah kadai yake da su, wani bai isa ya samu ilimi game da su ba. Ila akhir sura, har zuwa ƙarshen sura. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya yafe mana. Allah ta'ala ya sa muna daga cikin bayinsa ‘yantattu a yau da gobe da jibi da jiya da shekaran jiya. Allah ya amsa mana ibadunmu, ya tausaya mana, ya sa mana daga cikin bayinsa da zai marahama, ya buɗa ma kowa. Wanda bai da abin da zai ci Allah ya bashi, wanda bai da abin da zai ci Allah ya bashi. Allah muna roƙonka, muna tawassuli da wannan zama na alkhairi na alqur'ani, Allah ka azurta kowa, Allah ka wadata kowa, Allah ka share ma kowa hawaye, Allah ka fitar da kowa daga cikin kunci, ka fitar da kowa daga cikin damuwa, ka fitar da kowa daga cikin talauci. Majinyata Allah ka ba su lafiya, mamata Allah ka yi musu gafara, ƴaƴa Allah ka yi musu albarka, mazaje Allah ka buɗa musu, mata Allah ka ƙara musu juriya da haƙurin tarbiyya da zama a gidan aure. Allah ya sa mu dace.
Na'am, a'udhu billahi, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Akwai tambaya da aka samu daga manhaja na WhatsApp daga ainihin Tafarkin Magabata TV kamar yadda aka saba ana ɗauka. Take cewa, "Assalamu alaikum malam, da Allah ina da tambaya. Na yi family planning sai kuma jini yake min wasa. Da takan yi kwana 5, amma yanzu yakan kai sati 2 zuwa sati 3. To yaya za ta yi da azuminta yanzu?"
Mai tambaya tana cewa ta yi family planning ko ta yi child spacing, family planning ko child spacing, wato tazarar mene haihuwa tsakanin wancan da wancan, a samu wani ɗan tazara. Jayyid. Farko dai, tazaran haihuwa a musulunci yana da babinsa mai zaman kanshi. Larabawa tun kafin zuwan musulunci suna yin nasu tazaran haihuwan, shine ake ce ma'azlu. Shine mai gida in ya biya buƙata da matarsa, to kar ya sanya ƙwayar haihuwa a mahaifanta. Shine ruwan maniyin da ke ɗauke da ƙwayar haihuwa sai ya zare ya zubar da shi a waje, kar ya bari ya je jikinta. Larabawa suna wannan kafin zuwan musulunci. Musulunci da ya zo kuma sun ci gaba da yi. Jabir ibn Abdullah, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa kunna na'zilu wal qur'anu yanzilu. Yace muna azlu da iyalanmu kuma Qur'ani yana sauka bai hana mu ba. Yace da a ce haramun ne, da Qur'ani da yake sauka da ya zo da aya ya ce mu daina. Yace amma har Qur'ani ya gama sauka bai ce mana mu daina.
Shine ya ce kunna na'zilu wal qur'anu yanzilu. Muna yi kuma Qur'ani na sauka, bai ce mu bari ba. Kenan suna da irin nasu tsarin na child spacing, wannan yana haifar da a samu tazara ƙwarai tsakanin wancan da wancan. Kila wancan ya samu ƙarfi ya ɗan girma, ita ma jikin matan ya ɗan zama yana da ƙarfi, yana da ɗan kyawu, yana da ɗan yanayi mai kyau, ba ko da yaushe tana cikin yanayi na rashin ƙarfi, yanayin kaza ba misali. Wannan ba laifi ba ne. Ko kuma ta hanyar amfani da abin da la yadurru bi siha, ba zai zama yana da side effect ba, wato ba zai taɓa lafiya ba ya ja mata illa. Kila wasu sanadarai ne irin namu na gida, kamar kila wasu saiwoyi ne na itace da wasu kila salala da ake haɗawa da gero ko da dauro ko da dawa, sai a je a niƙa, sai a ba mata garin wannan saiwoyin, sai a ce in kin dama kamu ki zuba, idan kina sha, a daidai sanda kike sha ciki ba zai zauna ba har sai lokacin da kika daina sha, sai ciki yayi mai ya samu. An samu wanda suna da wannan a wasu ƙabilu namu na Najeriya. Na taɓa samun wannan labarin a wajajen mutanen Adamawa da wasu mutanen ɓangaren abin da ya shafi Niger State, cewa suna da irin nasu da su ma suke yi irin wannan saiwoyi ne na itace da wasu ababe, sai a yi salala, sai mace ta dinga sha so ɗaya a yini ko so biyu a yini. Allahu alam, su suka san yadda suke haɗa kayansu, tunda magani ne, abu ne na sirri. Ba na layin magani, ba sai yadda ake haɗa shi ba. Ana nan wayewa, modern system irin na zamani sai ya zo da irin nashi. Nashin sai ya zama tunda abu ne wanda yake wato akwai abin da ake ce ma manufa da suke da shi na su rage mana wa haihuwar. Dama suna da wannan manufar, ba sa son su gamu da yawa. Kamar yadda suke cewa a Najeriya, da mu da akuyoyinmu muke ake kidaya, wai da mu da akuyoyinmu ake ƙirga mu sai a ce muna da yawa. Kuna ji na ai? Eh, na'am, da mu da akuyoyinmu. Amma da aka tashi zaɓen da ya zo na shugaban kasa, sai suka gane ba da akuyoyi ba ne. Akuya ana ɗaukar hotonta da BVAS. An gane BVAS ai, wannan abin da ake ɗaukar hoto wajen zaɓe, ba ko ta na'ura ba. Kun ga akuyar da ta je wurin aka ɗauke ta da wannan BVAS, cikin mutanen ma akwai wanda aka ɗauka ya ki fitowa, kuma suka haƙura. Dole muna da yawa tunda muna haihuwa da yawa. Aka samu musulmi ɗaya yana da 'ya'ya 10. Yanzu abokina kuma ƙanina Malam Sani Komanda, 'ya'yan shi 18, ko sun ƙaru? Ko baka ma sani ba kai? Ya lallai ne 'ya'yan naka ma baka ma san yawansu ba. 'Ya'yan shi 18. Kaga ko babu komai, sai ka je Sabon Tasha ko Romi ko talabishin, ka samu arne 10, kuna jina yi, sannan ka same su da 'ya'ya 18. Shi shi kadai gayya ne, shi kadai runduna ne. Ni ko yanzu in aka je Romi, sai an samu mutum 15 sannan su haɗa 'ya'yana. An gane saƙon ai? Sai an samu kiristoci 15 sannan su haɗa 'ya'yana, don wani 'ya'yan shi biyu ne kacal, wani ɗaya kacal. An gane ai? A karmakan lawo kenan. Kuna fahimtar magana na yi? To suna da manufa a wajen fito da wayannan allurai da ababe na magunguna, sai suka sanya nasu manufofin a ciki, sai zama akwai wanda yana da side effect ga mahaifa, yana da side effect ga duk abin da ya shafi wato abin da ya shafi duka ɓangaren ɗaukan ɗa, maran ya mace, wannan ɓangaren gaba ɗayansa sai zama yana samun wata irin illa. Su kuma matan sai suka zama suna yin child spacing ba tare da sun je wurin likita ba. Kawai ƙawata ta yi amfani da ƙwaya kaza, ni ma sai in je shago sai in siyo. Alhali ya kamata idan za a yi ne a je a gwada ka, a gwada irin jininka, sai a gane abin da ya dace mai da kai, sai a yi maka irin shi. To akwai wanda sun je an musun, da kansu likitocin sun tabbatar da cewa abin yana da wannan matsala na zubar da jini. To ni shawara da nake badawa kafin ba da hukunci, yana da kyau ku dinga yi bisa gwaji, a gane irin jininki, genotype ɗinki.
Blood group ɗinki, sai a sanya za a ɗora ki akan abin da ya dace na ɗan lokacin da kike so ki samu tazara don jikinki ya ƙarfi, ɗanki ya ƙarfi, ko na mai kama da haka. Wannan ba laifi ba ne a musulunci, domin ba ka ce za ka yi wato yanke haihuwan ba ne gaba ɗaya. Ka ce ne za ka samar da hutu tsakanin wani ɗa da wani ɗa. Akwai bambanci tsakanin yankewa duka da kuma mene, samar da hutu. Akwai bambanci. To wannan jinin naki da yake zuba a dalilin child spacing ko family planning, wannan jinin jini ne na ciwo, ba jini ba ne na me, na haila. Jinin haila na da ƙa'ida. Ko a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in aka samu mace kullun jini na me, man ji ba, na zuba mata baya tsayawa, Annabi yakan ce su lissafa iya kwanakin hailan su na asali, a cikin shi ne kadai ba za su yi sallah ba, amma sauran kwanakin me yake cewa? Su yi sallah. Akwai Fatimatu bintu Abi Hubaysh, akwai Hamnatu bintu Jahshin, duk wayannan matsala ya same su. Wata mata ta ce, Rasulullahi, kuntu ustahadu fala athuru, ina kwararar da jini bana tsarkaka, ya zan yi? Sai Annabi ya ce, umkuthi qadra ma tahbisuki haidatuki, ki zauna gwargwadon yadda asalin hailanki ke riƙe ki. Fa idza dhahaba qadruha, idan wannan kwanakin sun kare, ki wanka ki ci gaba da sallah. Kenan ke ma wannan jinin ba zai hana ki sallah ba, sai dai zai hana ki sallah kadai a kwanakin da kika saba yin me, haila, amma kwanakin da ba na haila ba, ba zai hana ki yin sallah ba. To amma za a bar shi hakan nan? A'a, babu laifi a samu likita a nemi alluran da za ta tsaye da wannan wa jinin, shine abin da yafi dacewa. Saboda Allah muke roƙo ya samu dace.
Na'am, wannan take tambaya take cewa, malam, assalamu alaikum, menene hukuncin amfani da mai da yake ainihin bleaching ɗin fatan jikin mutum?
Da mai da sabulu wanda zai dinga canza launi na fata haramun ne a musulunci qaulan wahidan. Allah ta'ala ya san kalanka kuma ya san yadda ya yi ka. Mata, ya kamata ku kiyaye wannan abin. Kuna yaudaran mazajenku, kuna yaudaran mu. Amma an muku magana sai ku ce ba haka ba ne, wai ka fito da asalin fatarka ne. Okay, kai ka san asalinta, ba Allahn da ya yi ka ba ne ya san asalinka. Wai ai asalin fatan na fito da ita. Ku ji tsoron Allah. Yau mun karanta aya, ittaqu rabbakum wakhshaw yawma. Wallahi mu ji tsoron Allah. Kun lalace a nan, ba ɗaliban ilimi ba, ba jahilai ba, ba malamai ba, ba ɗaliban malamai ba, ba matan malamai ba, ba matan sauran jama'an gari ba. Kun lalace. Har maza, ko shi wani tsiya zai oho. To ya je yana shafe-shafe, inda ba ɗan daudu yake so ya zama ba, to me zai? Dama shaidan ya yi alkawari sai ya halakar da 'ya'yan Annabi Adam. La'anahu Allah wa qala la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa. Da Allah ya tsine masa, ya ce sai ya nemi kaso a cikin bayin Allah su shiga wuta su zauna tare, shi ba zai je wuta shi kadai ba. Ta wace hanya? Sai ya ce wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adana al'an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. Allah ya ce kawai yana sa muku rudi, yana koya muku ƙarya, shikenan. Sai ga mace fuskanta bari sol, kafanta kaman gawayi. Abu ko tsari babu. Ka kumanta fa, an baku ku shafa hoda, kuma hodan nan yanzu an fito muku da su kala-kala, wanda akwai matching skin wanda zaka siya daidai da irin fatarka, ta fito miki da kyanki. Mai gida ya ce tabarakallahu mai ahsanul khalqi. An jima kuma ki wanke, ki ƙara canza wata hodan, ya ce wai ke ce ko ɗazu? Kuma wannan hodan ba ta da laifi, ba ta da illa. Iyayenmu A baya saboda imani da hoda, wata ko da madubi ba ta shafa hoda saboda sabo, sai da kawai a juye gefen zani ana sawa, kaga an bi shi kuma kaga ya ɗauki seti mala. Kullum ma saboda sabo ba a buƙatar madubi, kaga an yi zir zir kawai sai a nemi gefen zani a sa miyo a gyara, ta fito mala. Gaba ɗaya da hodar da kwallin an gama shi a cikin minti 3. Yanzu ko in kika tsaya a gaban madubi kina wannan tsiyatakun naki na shafa wannan ababen dan ki zama fara, wata sai ta minti 30 bata gama. Kun ji ma an ce mun awa ɗaya. Yau saboda bala'i har kuna amfani da spirit kuna cire fata. Akwai wanda ta fito wanka sai ta zauna ta ɗauko auduga tana dangwala spirit tana goge fata. Wannan fatar ta sama ita ce mai ƙarfin mai kyan, kina ta cire ta, ita ce wadda take iya karɓan zafin mene rana, ita take iya karɓa. Kina gwaile ta kika cire ta, kin gama yawo. Ɗayar ta ciki ba ta karɓa. Shi yasa ku je ku gani, duk mai shafe-shafe tana yin fari da wadda ba ta yi, su je su tsaya idan rana ta fito kamar ƙarfe 2 na rana, za ka ji mai bleaching tana cewa wallahi kamar ƙone. So da fatar da take mata protection ta saman ta riga ta kwaile ta, ta fito da ta ina ta ciki. Ga ƙarni, ga ƙarni, ka rasa gane me ya same ku, duk kun zare kun haukace. Wai dole sai kun nemi yaddan mazaje da wannan hanyar. Ana neman yaddan miji ne da kyautatawa. Ka kyautata ka gani, sai Allah ya sa an so ka. Na rantse da Allah, ka kyautata, ka kyautata, ka iya magana, ka iya mu'amala, ka ɗauka mijinka aljanna ka ne, wallahi ka gama samun zuciyar shi. Shafe-shafe wallahi bai sa ku sai zuciyar mu, wallahi bai sa. Abinda ana denawa za ka koma kaman biri, nan fari nan kuma wajen tayani muni tayani muni duka ga yayi baki, ayi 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 ya fito ya fari yaki, nan ma haka, nan ma haka. Yanzu har da na sha wasu ƙwayoyi da ake sha sai ya ɗauki jiki duka. Eh, har da na allura. Allah ka shirya musulmi, Allah ka shirya da 'ya'ya mata musulmai, Allah ka shirya da mu baki ɗaya.
Na'am, Allah saka da alkhairi. Malam, game da abin, akwai masu amfani da supplement ɗin nan, akwai risk na blood cancer, wanda in mutum na amfani da shi, in kansa ya kama jininka sai an juya jinin gaba ɗaya sa an sama wani, kuma ina kake da kuɗin da za ka yi wannan? Garin gyaran gira an tsola ido gaba ɗaya an rasa. Allah ya kyauta. A wannan tambayan guda biyu sun zo sun yi kama da juna. Wata ta yi magana akan cewa an kawo kuɗin gaisuwa, to za ta iya tsayawa da wani wanda ba wanda ya kawo wannan kuɗin ba. Wannan kuma ta ce an kawo sadaki, ita ma za ta iya tsayawa da wani wanda ba wanda ya kawo ba. To tambayan sun yi kama da juna.
Amsan su ɗaya ne. Ai wanda ya kawo kuɗin gaisuwan bai kawo kuɗin gaisuwa ba sai da ya turo manya aka nema masa wa izini, aka ce an ji an yadda zo ka neme ta. A irin matakai da ake bi kuma al'ada ta mu ta Hausawa, farko shine neman wa izini, na biyu shine kuɗin gaisuwa, ko ba haka ba? Ashe kenan an wuce matakin farko na neman wa a'a izini, ko an je mataki na biyu na me gaisuwa. To da wanda aka ba da kuɗin gaisuwa da wanda aka ba da mene sadaki, duk matsayin su ɗaya. Haramun ne a ƙara barin wani ya tsaya da su, haramun. Ƙofar yaudara ce wannan. Kuma wallahi tallahi na faɗi a karatun kwanukan farko na Ramadan, idan iyaye kuna barin wannan yana faruwa, wallahi ba za ku bar ku ta zauna a gidan aure ba, dan ba ku san bakin wannan wanda za a ture ba. Idan wani ya zo aka ture shi, wallahi tallahi ba ku san bakin shi ba. Bawan Allah ne zai iya zaunawa kuma ya gaya wa Allah, Allah na je na nemi izini, na kai kuɗin gaisuwa, an ture ne, an zo an yadda da wani. Wallahi tallahi in baki hankali ba, Allah ba zai baki ki zauna lafiya ba. A gefe ɗaya kenan. In kuma ya zama mutum ne wanda dama ya yi imani da tsafi, to kin shiga uku, sai ya tsinke miki jini, ko ya hana ki haihuwa, ko ki ta mafarkin namijin dare. A Ramadanan nan akwai saƙon da aka rubuto min a waya, wata tana mafarkin namiji kuma ita ko da rana ta ce in dai za ta kwanta a Ramadanan nan ko da rana ne sai ta yi mafarki ga namiji da ita suna kwanciya.
Na daga cikin fatawar da na bata, ita tana son ta ji abin da ke fitowa a jikinta mai matsayin azuminta. Na ce azuminta yana nan. Mafarki ne, ba abu ne ya fara mai a fili ba. To ya za ta yi ta daina? Na ce ta daina baccin rana. Ta daina baccin rana. Dole ta daina baccin rana. Ko ba ta daina baccin rana ba, to ba zai daina zuwa ba. Akwai wanda zai iya zuwa ya je haɗo miki wannan bala'i. Allah ya kyauta. Allah ka shirya da mu.
Na'am, wannan tambayar take cewa, malam, menene hukuncin mutumin da yake dukan matarsa?
Abu na farko shine sai a koma a tsaya a natsu a duba. Duka kai tsaye bai halatta ba, amma me ya haifar da shi? Domin kada mu kora ayar Qur'ani, fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhun. Allah ne da kanshi ya ambaci kalman. Shi ya ambaci kalman kuma ba dama a cire ta. Muhkama ce, tana nan tana aiki ayar, ba dama a cire ta. A ce a'a, ai da ne, yanzu ayar ta daina aiki. A'a, tana nan. Sai dai ba cewa aka yi aure ya zama ba a iya gyara matsala sai ta hanyar mai, sai a tsaya a duba a gani me ya kai ga dukan. Lalla ko wani abu ne na haƙƙi, ko akwai wani abu ne na raina wayo, ko akwai wani abu ne na ƙin bin Allah, kuma an bi duk matakan da za a bi don a gyara an kasa gyarawa. Shi ne? Idan shi ne, matakin farko a yi wa'azi. Wannan wa'azi ba kwana ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba 10 ba, ba wata ɗaya ba, ba wata biyu ba, ba shekara ɗaya ba, ba shekara biyu ba. Sai ta wa'azi. In aka gwadanta wannan babu nasara, sai a koma ƙauracewa. Me ƙauracewa? Ba zai bar gida ba, yana nan a cikin gida. Yana nan, amma ya ɗan juya mata baya daga duk abin da ya san ba za ta iya haƙuri da shi ba. Misali, wasu ababe na ihsani ya daina, sai ya na wajibi kawai. Sannan ya ƙoƙarin Allah ya daken masa da zuciyarsa, ya daina sha'awanta. Domin kada yawan kawo kanshi ya fa masa da raini. La'alla in ta fahimci cewa ita ma ba za ta iya rayuwa ba sai wa, sai da shi, kila ta dawo don a sasanta a daina abin da ake. In an wuce wannan matakan lokaci mai tsawo duk ba a gyara ba, da intervention na wasu mutane duk sun shigo an yi bakin ƙoƙari, wata ranar ran shi ya ɓaci ya samu ya ɗan nana mata duka tukuna a tsakiyar baya. To yayi ne ba dan baya mai ba, ba dan baya santa ba. Za ta wani irin gantsare ta ce na shiga uku. Haka ake so ta ce ta shiga ukun nan. Ce yau wata kaza, yau shekara kaza ina fama da ki. Tunda kika ga na sa hannu a tsakiyar bayan ki na dake ki, kin kai ni bango ne. To duk wanda aka je aka zauna aka karanto steps da matakan da ya bi daga farko har aka zo nan, za a bashi hanzari, za a bashi uzuri. Amma idan daga farawa aka ce sai duka aka fara, to ba za a bashi hanzari ba, ba za a bashi uzuri ba. Ku kuma in ba jakai ba ne, ku kiyaye dukan mana. Ku yi abin da ake so mana, ka da ke ku. Kuma ba wani lokaci kuna da shiga hanci a menene yake cewa? Wallahi kuna da ba da haushi. Kuma wani lokaci kuna da ba da haushi. Kaga mace yar magiya zuwa a fiyat, kai ga ka a tsaye in garma, amma wallahi kaga tana nuna maka hannu. Kuma kila ka ma fita tsawo, in za ta nuno ma sai ta yi haka tukunna. Kai din me? Kai a maza ma namiji ne? Wai kaji ɗanta Basiru kai ka haifai, ƴarta Basira kai ka haife ta, Jamilu da Jamila duk kai, Hassana da Usaina duk kai, amma kai a maza ma namiji ne? To ki sha aranda mana. Kai, wai ku dan Allah bakin ku ya yake ne? Sai ki ce reza. Wallahi wani magana da mace za ta gaya ma namiji ko, Allah da ana mari gwanda ta mare shi. Kai, bakin nan naku ya kai inda ya kai. Allah da ya daidaita muku shi. Na'am. Eh. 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 An sha ruwa ga sha waje. Shi yana waje. Eh. Ce mutanen na sai a hankali. Eh.
Na ce, malam, game da dai irin wani abu na sallah.
Na sallah. Kaji a tamfa sallah har an fara. An samu a tamfa. Ehe.
Kuɗin ɗinki ne an matsa mai. Buɗe bakin da ba da ce, duk da je a yau. Shi wannan kalmar lafiya da je a yau zan yi.
Kai kenan dai jiya a yau.
Wato kai kenan kullun ka ce babu. Babu ƙarya ne? Na ce babu ƙarya ne? Oh, Allah ka shirya. Ku zama masu haƙuri, fala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur.
Na'am, akwai tambayoyi na ƙarshe ko to masu kama da juna. Na farko akwai wanda take tambaya akan tarawihi, idan ta yi shafa'i da wuturi, zan iya zuwa na yi tahajjud ba tare da na yi wuturi ba? Sai kuma wannan ta ce ta makara, tana yin wuturi a ƙarshen dare sai ta manta, ko in ce ta makara ba ta yi ba, to za ta iya yi bayan alfijir ya fito?
Wancan na farko ta yi tarawihi da witiri, ta tashi zuwa tahajjudi. Za ta iya tahajjudi ba tare da ta maimaita tarawihi ba, ba tare da ta maimaita witiri ba? Eh, za ta iya zuwa ta yi tahajjudi ba sai ta maimaita witiri ba. Annabi ya ce la witrana fi lailatin, ba a witiri biyu a dare ɗaya. Wancan kuma ta ce ta yi bacci ba ta samu ta yi witiri ba, za ta iya mai da shi bayan fitowar mai alfijir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man nama anis sala aw nasiyaha fa kaffaratuha an yusalliyaha mata dhakaraha fala kaffarata laha illa dhalik. Annabi ya ce wanda ya bacci ya bar wata sallah ko ya manta ta, kaffaranta ya sallace ta sanda ya farka ko ya tuna, ba ta da kaffara in ba wannan ba. Eh, za ta iya maidawa, ko kuma ma bayan rana ta fito duka za ta iya maidawa. Allah muke roƙo ya samu dace. Akwai masu buƙatan addu'o'i daban-daban. Wannan tana neman Allah ya bata ɗa na gari, Allah ya bata ɗa na gari kamar Malam Aminu. Wannan tana neman miji na ƙwarai, Allah ya bata miji na ƙwarai kamar Malam Aminu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, ‘yan uwa masu daraja, kamar mun yi bayani dai game da shi wannan tafsiri da ake tafiya a koda yaushe da malam ke gabatarwa, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ƙara masa lafiya da ikhlasi. Mun ce yanzu akwai shafuka da dama da ake ganin karatun malam. A ciki akwai shi kanshi na ƙashin kanshi shi malam. Za ga Sheikh Tahir Umar Arragasi. Sheikh Tahir Umar Arragasi. Amma sai na kaman ba ɗalibai, na ga har yanzu dai ba a shiga cikin pejin malamin ana bi akan Facebook ɗin nan. Har yanzu na ganin babun ba su da yawa ne. Shi yasa ce to bari in ƙara tunatarwa. Tafarkin magabata da wannan masha Allah an riga an sani su mu yi roƙo da amana na su Sheikh Amin Ibrahim Sautu Sunna, akwai da pages da yawa. Groups kuwa da muke yanzu haka akan Facebook sun fi 200 a yanzu haka, da akwai karatun malam a ciki na yanzu insha Allah. Allah kuma ya ƙara malam lafiya. Sannan akara maka Allahu akwai Ishaq Muktar, wani takwara ne ta ɓangare na. Shi kuma daga birnin Beijing ne, yana malam addu'a. Allah kuma ya ƙara malam lafiya da ikhlasi. Sannan kuma mun ba da lambar audio da muka ce a rinka magana, kuma kwana biyu mu tura audio ba, amma daga yau insha Allah za mu fara kuma har a gama da izinin Allah. Allah ya ƙara mana lafiya. Assalamu alaikum.
Abinda muka daidai Allah ya ba mu ladar, kuskuren mu Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.